سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari Arlit, kuma unguwar Komnak, a wannan masallaci na Ahlus Sunna a wannan gari, barkanmu da wannan yammaci da gamuwa a wannan babban masallaci na Juma'a don isar da saƙo da nasiha ta musulunci ga 'yan uwa. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga dukkan manya-manyan baƙi da suka halarci wannan wa'azi, haɗa da shugaban ƙungiya da tawagarsa, malamai masu da'awa da karantarwa a wannan shiya, wakilin gwamnati, jami'i na gwamnati mai kula da wannan ɓangare, da manya-manyan mutane na gari wanda ba sai na kira sunansu ba, suna nan gaba kusa da ni, dama da hagun ɗina, da sauran 'yan uwana ɗaliban ilimi da Allah ya kawo mu wannan guri. Ina fatan Allah ya samu zauna lafiya, mu tashi lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara akan abin da za mu tattauna a kai. Bari ne amfani da wannan dama in ɗan yi mana nasiha da shimfiɗa dangane da babban baƙo da muke tunkara ko yake tunkaro mu zai taho, shine Ramadan, azumin watan Ramadan, wata mai girma, wata mai matsayi a wajen Allah, wata mai matsayi a wajen annabawan Allah, wata ibada wanda Allah yake so a yi ta, wanda ba iya al'umma annabi kaɗai ta yi ta ba, har wasu al'ummomi sun gabata sun yi wannan ibada, shine ibada azumi. In wana yana daga cikin rabo da Allah yake yi wa bawa da datar da shi, ya masa arziki ya samu halattan watan Ramadan. Magabatan mu salafus salih addu'a suke wata 6, suna ɗaga hannu suna roƙon Allah, suna cewa ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wata 6 kafin Ramadan ta zo suna addu'a, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka sa da mu za a Ramadan ɗin bana, ya Allah ka sa da mu za a Ramadan ɗin bana. Haka magabatanmu suke cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Me yasa? Saboda sun san falalar wannan azumi, kuma sun san wata ne da yake cike da rahama da jin ƙai da tausayin Allah. Wasu a wannan watan za su zama 'yan aljanna, wasu a wannan watan ne za a yafe musu laifinsu, wasu a wannan watan ne za su samu kusanci da Allah. Ibada ƙarama da bata kai ta kawo ba za ka iya yin ta a wannan wata, Allah ya yarda da kai. Ba mamaki dibino ɗaya ka ɗauka ka ba wani kace ga wannan yi buɗe baki da shi, ka yi don Allah, Allah ya ce mala'iku kusa shi cikin 'yan aljanna. Da haka sun san da falalan wannan wata, shi yasa suke roƙon Allah, Allah ya kai su wannan wata. Shi yasa malamai suka ce anna lis-sawmi khasisa laysa li ghairihi. Azumi yana da wani abin da yake banta da shi a cikin ibadu ga baki ɗaya. Babu ibadar da take da irin wannan abu in ba azumi ba. Menene? Shine Allah ya danganta wannan ibada ya ce tasa ce.
Tasa ne, ya ce nasa ne azumi, ya ce as-sawmu li. Allah ya ce jama'a, azumi fa nawa ne. Yanzu kamar wani babban mutum ne a cikin ku, babban mutum ya nuna wani ya ce jama'a, wane fa nawa ne, wane na kusa da ni ne, wane ku kula da shi. To haka fa Allah ya nuna azumi, ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne kuma ni ne zan yi sakayya da wannan azumi. A shi wannan yana nuna mana falala ta wannan ibada. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim, kamar yadda Allah ya ce wa ɗakinsa, ɗakin Allah ya ce nasa ne, ɗakin Ka'aba da muke ɗawafi Allah ya ce nawa ne. Ya ce wa Annabi Ibrahim wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, ka tsarkake ɗakina, ka tsarkake gidana. Allah ya ce ɗakin Ka'aba nawa ne. Kaga ya kamata in Allah ya hore maka ka je ka gurin da Allah ya ce nasa ne ka ibada a wuri. Jama'a, azumi ya fifici sauran ibadu ne saboda abubuwa guda biyu. Na farko dai suka ce annahu sirrun wa amalul batin, shi azumi sirri ne, la yarahu al-khalqu wa la yadkhuluhu ar-riya. Sirri ne a ɓoye, babu wani halitta da yake ganin wannan sirri, sannan kuma ba wani bawa da ya isa ya ce ga haƙiƙanin yadda azumi yake da ladan azumi. Wallahi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai yi bayanin yawan adadin ladan azumi guda ɗaya ba, saboda Allah ya ce nasa ne, ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Kuma suka ce la yadkhuluhu riya, riya ba ta shiga ciki, saboda ibada ce ta ɓoye. Yanzu muna zaune da kai da rana kana ta cin yunwarka, wa ya san kana jin yunwa in ba bayani kai ba? Kayi ne dan Allah, kayi ne dan neman yardar Allah. Da haka ibada ce tsantsa da ake so bawa ya kyautata ikhlasi tsakaninsa da mahaliccinsa, dan shi ne ya ɗauki nauyin ba da lada. Manzon Allah ma bai faɗi yawan ladan azumi ba. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Abu na biyu, shi azumi shine ibadar da ake karya abokin gaba. Annahu qahrun li aduwillah wa huwa shaitan. Idan kana so ka samu makami da za ka yi fada da shaiɗan, ka rugurguza shaiɗan, ka fasa kan shaiɗan, ka kakkarya shaiɗan, ka rushe shaiɗan, ka yi nasara akan shaiɗan, ka rinƙa yin azumi, ko na farilla ko na nafila. Sannan shi azumi shine hanya da ake magance sha'awa da take halaka ɗan adam. Kun san duk wanda ka gan shi a wuta to sha'awa ce ta kai shi. In dai ka ga mutum a jahannama, sha'awa ce ta kai shi, sha'awa ta haram, ya ƙi ya kiyaye, ya biye kwaɗayi, ya biye sha'awa, sai wannan sha'awar ta tsunduma shi a wuta. Sha'awa tana samun ƙarfi ta hanyar yawan cin abinci da yawan shan abin sha. To dan ka karya ƙarfin wannan sha'awa da za ta halakar da kai, sai Allah ya shar'anta maka yawan yin azumi. Duk wanda kullun ya ci, kullun ya ƙoshi, kullun ya ci, kullun ya ƙoshi, to wannan yana cikin masu sha'awa da yawa. Zai buƙaci mace, zai buƙaci zina. In bai da tsoron Allah, matarsa ta sunna ma ba za ta ishe shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da yake shi ya halicci dan adam, sai ya shar'anta mana mu rinƙa yin azumi don mu rinƙa yawan rage kaifin sha'awa. Manzo Allah ya zo wucewa wata rana ya ga matasa Ba aure, samari dandazo guda. Yace ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda yake da iko, yake da hali na aure, ya je ya aure. Ku iyaye, in yaro ya girma yana da sha'awar aure, yana da sana'a, yana da yadda zai riƙe kansa, ku taimake shi ya aure. Idan ba ku yi masa ba, to wannan sha'awar za ta juya shi ya kama yana barna. Ku iyaye, duk wanda yake da yarinya budurwa ta girma kuma ta fara nuna alamar aure take so, to ku rufa mata asiri, ku nema mata miji, ku yi mata aure, saboda akwai wani maƙiyi a tattare da ita, shine sha'awa. Idan ba ku mata auren nan ba, to sha'awa zai rinjaye ta, yafi ƙarfin ku, ya fi ƙarfin ta. Ku ji ta fara zuwa tana barna, daga baya zo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai suka ce wa ma damat ardu shahawati mukhsaba fashayatin yataraddaduna ila dhalika almar'a. Duk lokacin da gonar sha'awa ta yi yabanya, ta nuna, aka shuka, tsiro ya fito, gonar sha'awa ta kai iya matuƙa, to fa shaidanu su kuma suna nan da dabbobinsu za su shiga su yi kiwo. Da haka idan mutum baya yawaita azumi, sha'awarsa za ta ɗaukaka, to shaidan kuma yana kusa da shi. Ba ma wai sha'awar kusantar mace kaɗai ba, sha'awar dukkan wani abu na saɓon Allah da ɓarna da ka sani yana da tasiri akan ƙin yin azumin mutum. Shi yasa a iya tsawon shekara Annabi ya shar'anta mana bayan azumin Ramadana akwai azummuka da zamu yi a shekara gaba ɗaya. Kaga duk Litinin da Alhamis, kaga ana so musulmi ya rinka azumi alal aƙalli a sati sau biyu. Kaga kana karya sha'awa ne. Idan ba za ka iya ba, duk watan duniya ka yi azumi ƙwaya uku, ayyamul bid, fararen kwanaki, 13 ga wata ana so ka yi azumi, 14 ga wata ana so ka yi azumi, 15 ga wata ana son ka yi azumi. Ba abin da za ka ragu da shi idan kana wannan azumi sai ɗaukaka da za ka samu. Ko kuma duk kwana 10 farko a kwana 30 ka yi azumi ɗaya, goman tsakiya ka yi azumi ɗaya, goman ƙarshe a cikin wata shi ma ka yi azumi guda ɗaya. Akwai azumin Arafa, akwai azumin Tasu'a da Ashura a watan Almuharram. Duka waɗannan azumin ne da shari'a ta shar'anta mana. Akwai azumi da alhazai suke yi idan an je ayyamu tashrik, kwanakin yayyane da aka ce ana so, afwan, azumin da alhaji zai yi idan ba shi da dabbar da zai yanka a Makka idan ya je aikin hajji. Salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, tilka asharatun kamila. Ba wai ayyamu tashrik ba. Duka waɗannan azumumuka ne da aka shar'anta mana. Akwai siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud, da kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, yayi azumi yau gobe ya sha, yayi azumi yau gobe ya sha. Duk wanda Allah ya bashi lafiya ya bashi dama yayi wannan. Kuma ina son gaya muku wani sirri na azumi. Babu wata ibada take ƙara wa ɗan adam lafiya a rayuwarsa irin azumi. Wallahi duk wanda yake yawaita yin azumi a cikin ku, to za ku ga ya fi ku lafiya. Likitoci a duniya sun tabbatar da yawa yawan cututtuka da suke kama ɗan adam wala daga cikin abinci ne. Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare. Musamman mu yanzu muna rayuwa ne a ƙasashen da abincin da muke ci ba a tace mana shi, kawai duk abin da harshen mu yake sha'awa shi muke ci, ba abin da gangan jikin mu yake sha'awa ba. Kun gane me nake nufi? Abin da harshen mu yake so, abin da bakin mu yake so shi muke ci, ba abin da gangan jikin mu yake so ba. Misali, kana yawan shan zaƙi saboda bakinka yana son zaƙi, amma kuma zaƙi yana da illa a rayuwarka. Kana yawan son maiƙo saboda in abinci da mai kana jin daɗi, amma kuma mai illa ne a rayuwarka. Kaga wannan abin da bakinka yake so kake ci, ba abin da gangan jikinka yake so ba. Jikinka yana son ganye Kore shar ganye, amma kai kuma baka son ganye saboda baka neman shawaran masana. Kun lura me yasa dabbobinmu suka fi mu lafiya? Ku auna rashin lafiyar dabbobi da na mutane, wa fi lafiya? Wala dabbobi sun fi mu lafiya, saboda su dabbobi duk abincinsu za ga hygienic abinci ne, abinci ne mai kyau, suna yawaita cin ganye ne. Kuma duk wanda yake rayuwa akan ganye da yawa, to yayi wato ya rabu da shi da cututtuka kam, sai dai abin da Allah ya kaddara. Kaga akuya za ta ci ganye da safe, ta ci da rana, ta ci da daddare. Ka duba idan ta zo kashi, duba kashinta tas. In kaga tana gudawa, to ta je ta ci abin da ba a so ta ci. Wataƙila ta yi satan gari, wataƙila ta je ta ci wani abu. Ka lura da asibitin dabbobi da asibitin mutane, don Allah wanne aka fi kai mutane? Na mutane. Amma su dabbobi suna ci, suna sha, suna numfashi, suna jin zafin rana. Me yasa sai dabban gidanka ta shekara 5 ba taɓa yin zazzaɓi da ciwo ba? Na farko dai sun fi mu motsa jiki su dabbobi. Kullum akuya tana tafiya, tana motsawa. Haka ne, jaki yana tafiya yana motsawa. Kai kuma yanzu daɗi kake so, gida AC, ɗakin ka AC, motar ka AC, ko ina ka je AC. Wuri idan babu AC, ba air condition ma baka son zama. Ka nuna, ka dahu, kana cikin jin daɗi, kana ta haɓaka kamar burodi da aka sa masa yeast. Amma baka motsa jiki, baka guje-guje, baka tsalle-tsalle, baka tafiyar ƙafa. Masallaci tsakanin gidanka da masallaci ma baka iya zuwa. Kana ganin wannan shine jin daɗin rayuwa. Wannan shi yasa cututtuka suka yi mana yawa. Zaka je likita, sai likita ya ce da kai ka rinka zuwa kana motsa jiki. Ina so in ba ku shawara, duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwarsa, wallahi ya rinka motsa jiki. Kaga tafiyar kafa jari ne a rayuwar ɗan adam. Ko ba za ka yi tafiyar kafa ba, ka sayi keke a gidanka da za ka yi ta tukawa, kana tsaye kai minti 40 kana tukawa. Kaga yawo a cikin unguwa ka zazzagaya, akwai lafiya. Kaga ɗan shara, ɗan goge wani abu za ka yi kai gumi, akwai lafiya. To duk azumi Allah ya tattare wannan abun gaba ɗaya ya kimtsa a cikin azumi. Shi yasa za ga ko asibiti ne a azumi ba marasa lafiya da yawa, amma ana shan ruwa za ga ana ta kawo mutane a keke. Wannan an kawo shi ciki ya kumbura, ya je ya ci ya ƙoshi. Wannan an kawo shi ba lafiya, jini ya hau. Wannan wallahi da hawan jini da ciwon suga da duk wasu ciwukan da suke damun mutane suna yin ƙasa-ƙasa sosai wallahi idan ana azumi. To me yasa al'umma ba sa son azumi? Ga falalar azumi a gangan jiki, ga falalar azumi a lafiyar jiki, ga kuma falalar azumi a ghida'ur ruha, ciyar da rai abinci da ƙulla alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka duk lokacin da kuka yi yawaita ci, kuka yi ta yawaita sha, sha'awa za ta yi muku abin nan yawa, sannan kuma ita ce za ta yi muku illa, shaidan ya samu makama a tattare da ku. Abu na biyu, akwai abubuwan da ake so mai azumi ya kula da su. Abu na farko shine as-sahur, yin sahur, cin abinci ɗin nan kafin asuba. Manzo Allah ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku rinka yin azumi kuna yin sahur, a cikin sahur akwai albarka. Ka ji fa, a cikin yin sahur akwai albarka. Wani zai ce ha haba, ai ni jarumi ne, ai ni azumi na ko abinci ma bana ci, a'a ai ni ban taɓa yin sahur ba. Shi na ga zarunta yake to, amma kuma falala ta wuce ka. Ko da ba za ka ci abinci mai nauyi ba, to daidai lokacin da musulmi suke tashi suna yin sahur ɗin nan, to ka tashi ko dibino ne ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da ruwa ka sha ko shayi, ka koma ka kwanta. Ka yi sahur. Saboda Allah yana saukar da albarka a daidai lokacin sahur. Sannan kuma kun san wani abu, duk addu'ar da aka yi ta a daidai lokacin sahur Allah yana karɓa. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Da Allah ya zo ba da labari akan bayin Allah na ƙwarai masu kusantar Allah, ya ce daidai lokacin sahur suna tashi suna ta istighfari, suna tuba. Malamai suka ce sahur fa Ba wai shari'a ta ce a yi shi ne wai don ya hana ka jin yunwa ba. A'a, wannan albarkar da Annabi ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ko ruwa ka sha Allah zai sa maka albarka a ciki. Ko dibino ƙwaya biyu ko ƙwaya uku ka ci, Allah zai sa maka albarka. Ko ruwan shayi kawai, ruwan zafi ka ɗan zuba a cikinka, ka ce alhamdulillah, kai addu'a ka kwanta, Allah zai sa albarka. Da haka ba burgewa ba ne mutum musulmi ya ce ni ba zan tashi ba, ni ba na tashi sai dai asuba ku tashe ni. A kawai ka sha ruwa. In Shi'a ne ba sa shan ruwa sai bayan isha, sai sun ga taurari. Inda kai Ahlus Sunna ne ba dan Shi'a ba ne, ai ka sha ruwa a banka. Wahalar banza ce kai wani jinkiri. Duk wanda magariba ta yi bai sha ruwa ba, wallahi duk jinkirin da ya aikin banza yi, Allah bai zai kara ma lada ko ƙwaya ɗaya ba. Saboda shi ka'idar azumi, wanda Allah ya ce idza aqbala al-layl min hahuna wa adbara faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya fuskanto daga can ya fada can, mai azumi ya sha ruwa, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, ladan yana kiran sallah azumin ka ya karye. Ƙwarai kuwa. Da haka wani kana wani wai tsoron Allah, a'a mu sai an fara magariba za mu sha ruwa, wa ya saka? Lokaci yana yi kanka buga ruwa ka sha. Wani lokacin ladani ma ba sai ka kira shi ba, dan yanzu ladanan ma yawanci ba tsoron Allah ba ne da su, sai kaɗan. Sai ya ci ya ƙoshi nak, ya ci ya ƙoshi har ya ci tuwo ya suɗe hannunsa, sai ce kai ba ni loudspeaker nan bari in kira. Kai kana nan kana zaune kana jiran ladanin ka, sai da ya ci ƙoshi ya kira shi. Yasa za ga yawanci masallatai ana gama kiran sallah sai ka ji ana qad qamati salatu, qad qamati salat. Kai kana shan ruwa a gida suna tada iqama, ai sai da suka sha ruwa suka ƙoshi. Daka ba sharaɗi ba ne idan za ka sha ruwa sai ka ji kiran sallah. Kawai ka nemi agogo kuma ka nemi kalanda da yake nuna yau nawa za a sha ruwa. Alhamdulillahi, na tabbatar akwai tsari da ake ana bayanin duk kwanakin Ramadan, ana faɗan kwana nawa ake kiran sallah, nawa ake kira. Shi ma ladanin ai yana duba agogo ne, ai yana duba kalanda ne. Kai ma sai ka duba a wayan kama za ka gan shi kwanakin 30 gaba ɗaya, kullum ƙarfe kaza sahur, ƙarfe kaza shan ruwa. To Annabi ya ce ku gaggauta shan ruwa, ku jinkirta sahur. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan inda hali idan mutum zai sha ruwa a buɗe baki, falyuftir ala tamr, ya sha ruwa akan dabino. Abu na farko ana kira Allahu akbar, ko kuma in ka ga lokacin ka yayi, samu dibino ka ci. Dibino in an samu dama, ina irin ɗanyen dibino ɗin nan mai ruwa a jiki gauɗe, to shi aka fi so, dan rutab da shi Annabi yake buɗe baki. In ba a samu ba sai a samu mai taurin sai a yi amfani da shi. Amma in akwai dibino na gona wanda aka ciro shi bai daɗe ba da sauran ɗanyantakansa, wannan shi aka fi so a yi buɗe baki da shi idan akwai. Idan babu dibino fa, falyuftir al-insanu alal ma, mutum ya sha buɗe baki da ruwa. Ka ji abin da gaya ma, na farko shine mai dibino, na biyu shine mai ruwa. Shi ma ruwa akwai albarka a ciki. Malamai sun yi bincike, wai meye hikimar da ta sa Annabi ya ce a rinka buɗe baki da dibino? Suka ce saboda dibino wani ɗan itace ne da yana tattare da tarin albarka mai yawan gaske. Shi ma kuma wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Dibino ba halitta ce ta Ubangiji, ɗan itace ne mai albarka. Shi yasa Annabi ya zaɓo shi in za a yi buɗe baki, a yi buɗe baki da shi. Wannan shine abin da shari'a ta ce kai. Kada mutum ya zo ya yi azumi ana kiran sallah ya fara sharɓan tuwo miyan kuka. A kai, a lafiyar jikinka ma bai yi ba. Wani kuma ɗan taba ne shi, taba yake sha, ana kira sai haka ya zuƙe ta da ita ya karya azuminsa, taba, saboda bala'i. Sabon Allah, ka fara karya azuminka da sabon Allah saboda jaraba. Ko za ka sha, ka ci dibino ka sha ruwa. Sannan ruwan ana so a sha mai ɗumi inda hali. Shi kuma nan likitoci suka ba da shawara, suka ce hanjinka ya nannaɗe, babu abin da ake buƙatar ya bi ta cikinsa sai ruwan zafi, shine za ka sha sai ya buɗe hanjin gaba ɗaya. Daga nan duk abin da ka ci zai wuce babu damuwa. Amma duk wanda ya fara shan ruwa da ruwan sanyi, na farko yana kama maƙogwaro, ya tabbatar maka da wata mura Da za ka kashe mata kuɗi baka warke ba. Na biyu, yana da illa, ruwan sanyi a jikin ɗan adam yana da illa. Ku je ku tambayi likitoci. Ba mai shan ruwan sanyi akai akai in ya zo ya ci abinci irin Malam Bahaushe ko mutanen mu 'yan Afirka. Ku yi haƙuri masu sai da ruwan sanyi, ni ba da ku nake ba, amma mu addinin mu da da'awar mu abin da ta nuna mana, mu yi wa mutane bayanin duniyarsu da lahirarsu. Jama'a, ruwan sanyi yana da illa a jikin ɗan adam. Amma in na gama karatuna, ka samu likita mai tsoron Allah, mai ikhlasi, da ya san ɗabi'ar ɗan adam, ya maka bayanin illar ruwan sanyi a jikin mutum. Ba wai fa mura kaɗai ba, duk wanda yake yawaita shan ruwan sanyi a rayuwarsa, to in ya tsufa ba lalle ya ƙarasa da lafiyar ƙirji ba, da tari zai mutu, wataƙila tarin TB, wataƙila mugun ciwo da zai rinka zubar da jini ko na makamanci wannan. Yana da illa ga gangan jikin mutum ba kaɗan ba. Shi yasa duk ƙasashen da aka ci gaba, ba za ka je hotel wurin cin abinci wai ka ga wai fridge da ruwan sanyi ba. A'a. Wani ya ce ya je China, ya je Canada, ya je America, ya je kaza, duk idan ya je hotel, in an ce a kawo ruwa, sai ga sun kawo hot water. Me hot water? Ruwa mai ɗan ɗumi. Ka ci abinci sai a kama ruwan ɗumi. Ruwan ɗumi shine yafi dacewa duk abin da ka ci ka ɗora. Amma ni da kai yau abin da muka saba, in mun ci nama mun ƙoshi, sai a ce kawo lemo mai sanyi, kawo ruwa mai sanyi. Kitse in ya haɗu da sanyi me yake yi? Daskarewa yake. Wallahi haka yake shiga cikin hanyoyin jininka ya daskare. Shine za ga mutum yana wata ƙiba ta rashin hankali. Daga ƙiba kuma sai rinka toshe hanyoyin jini da ke gudana, sai a ce ka samu hawan jini, sai a ka samu heart attack, zuciya ta buga, dare ɗaya ka mutu. Saboda hanyoyin gudanar jinin, wannan kitsen da ruwan sanyi ya toshe shi. Ku yi haƙuri, sai da lafiya za mu zo masallaci ai. Ku yi haƙuri, yanzu ai kuna da lafiya ne kuka zo wa'azi kuna saurara na. Da haka dole ne mu kula da lafiyarmu. Na gaya muku, damuwarmu shine abinda harshenmu yake so shi muke ci muke sha, ba abinda gangan jikinmu yake so ba. To shi yasa ake so kana shan ruwa ka fara da ruwan ɗumi. In ka sha ruwan ɗumi, alabashi in kana buƙatar ruwan sanyin, ba haramtawa ne ba, za ka iya sha, amma kada ya sanyi da yawa. Wani ba za ka kankara ma yake sawa a ciki. A ni ai baya mun komai. Ba zai maka komi yanzu ba, amma zai tambaye ka bayan shekara 80 ko shekara 70 ko shekara 30, ko kafin aka kai ka kabari sai ya fara kwantar da kai tukunna. Ka san ka lura, wani zai ce ai mutuwa ba sai Allah ya kaddara ba. Eh, ƙwarai kuwa, sai Allah ya kaddara za ka mutu. Ciwo ma kuma sai Allah ya kaddara. To ko baka mutu ba, idan Allah ya rubuta ma za ka shekara 80 ko 90 a duniya, sai ka je ka gayyato wa kanka ciwo tun kana da shekara 30 ko 40, ciwo ya kama kai, kwantar da kai a asibiti ko a gado, kenan fa za ka yi shekara 40 kana shan ƙwayoyi. Haka ne, eh, an yadda baka mutu ba, amma tunda Allah ya rubuta a littafi shekara 80 za ka yi, to sai ka shekara 40 kana shan ƙwaya, kai ta kashe kuɗi, a kwantar da kai a asibiti, a ɗaga a dawo da kai, kai baka yi cefanen kirki a gidanku ba, kai baka kyautata wa rayuwa ba, ka gayyato wa kanka ciwo, saboda ai kai baka bin shawara. Haka wani likita ya gaya mun wata rana a Egypt, ya bani wannan ilimin, ya ce abin da ba kwa ganewa, ya gani da gemu, ya ce kai shek ne, kai kana wa'azi ne? Na ce eh. Ya ce to in kuna yi wa mutane wa'azi kuna ce musu akwai kaddara, akwai kaddara, eh akwai kaddara, mu ma musulmi ne. Yawanci mutanen ku 'yan Afirka suna cewa ai mutum bai zai mutu ba sai Allah ya kaddara, dan haka sai su rinka karya dokan cin abinci da rayuwa. Ya ce an yadda ba za ka mutu ba sai lokacin da Allah ya kaddara. Yanzu idan ka je kai sakaci baka kula ba, ciwon suga ya kama ka tun kana da shekara 30 misali, kuma Allah ya rubuta ba za ka mutu ba sai ka shekara 100. Kaga wannan yana nuna mana kenan sai ka shekara 70 kana shan maganin ciwon suga, a kwantar a ɗaga, a kwantar a ɗaga. Kaga baka mutu ba, amma wahalar duniya ma ta ishe ka. Wani ciwon in ya kama ka, wallahi sai ka kwammace dama kana kabari. To ku rinka ganewa, lafiya tana da amfani a jikin ɗan adam.
Kuma mu wannan addinin namu da da'awar mu, mu fa muna tafiya ne da dole ka koya mutane yadda za su samu kulawa da lafiyarsu. Abinci, duk wanda ya shekara 40 a cikin ku ya daina zuwa yana cin abin da ya ga dama. Wallahi yaro ƙarami da bai yi wayo bai hankali ba, wannan yana iya, saboda yana da zirga-zirga da guje-guje da waye da waye da waye sauransu. Amma likitoci suna cewa duk wanda ya kai shekara 40, to abin da duk zai ɗauka ya sa a bakinsa, ya yi tunanin wannan abin yana da illa, wannan abin me amfaninsa a jikina. Idan ruwa ne za ka sha, na zaƙi za ka sha ko na sanyi ko na bauri ko ruwan kaza ko ruwan kaza, ka tabbatar da lafiyarsa. Idan abinci ne, ka tabbatar iyalinka suna maka abincin da zai taimaki lafiyanka. Amma yanzu abin da yake damuna ni da kai shine, saboda mutum yana da wadata sai ya je shago zai sayo man gyaɗa da za a yi masa miya, ba ruwansa kawai, kai kawo wannan katon biyu, kawo wannan kaza. Akwai man gyaɗa, su bature sun rubuta, akwai mai da ingredients, abin da ke cikin man gyaɗan da kai yanzu a shekarunka in kana cin wannan zai maka illa a lafiyarka, ko ya kama maka gwiwa mai da kai gurgu, ko kai kama maka ya sa maka kitse a jikinka, cholesterol ya maka nawa yawa, kai nauyi da yawa, daga nauyi sai ciwon hawan jini, daga hawan jini ciwon zuciya, daga nan kuma sai kwanciya, an ba sa ba sai masallaci sai an tura ka. Shine za ga mutum ya tsufa bai mutu ba, amma sai an ɗaga sai an sauƙi, saboda bai kula da ɗabi'ar cin abincinsa ba. Yanzu bature da ya san harkar lafiya, duk man da zai siya sai ya duba me illar wannan man, sai ya duba mai illa ba zai siya ba, mara illa sai ya siya. Ni da kai fa ba ma bincikawa. Da aka kula da lafiya, duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ɗauke da kulawa da lafiya. Wannan ku riƙe shi a matsayin tsaraba ne na muku. Kuma lalle azumi yana cikin abin da yake ba wa ɗan adam lafiya. Ba ni na faɗa ba, likitoci sun faɗa, duk duniya an yarda cewa azumi yana ba da lafiya. Kuma duk kun yarda cewa lalle a watan Ramadan ana samun lafiya. Ba cewa ne ba a ciwo a watan Ramadan ba, amma likitoci ma ba sa samun kuɗi da yawa da Ramadan. Kai ko ganin likita za a sai ga sai bayan magariba ko bayan isha'i. Da rana lokacin da ake yin wannan za kowa garau yake, saboda yana azumi. Da haka ku yi azumi, akwai albarka a ciki. Sannan daga cikin abin da ake so a kula da shi azumi, ana so yusabul judu fi Ramadan, yawaita yin kyauta, aljud. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah shi yafi kowa kyauta, mafi kyautar Annabi a watan Ramadan ne. Jama'a a cikin ku idan kuna da kirki, to ku ninka kirkin ku a watan Ramadan. Me yasa Annabi yake ninka kyauta a watan Ramadan? Saboda duk abin da kai na ibada a watan Ramadan ninka ladan ake yi. Yanzu ga wani in zakka ce sai ya bari sai Ramadan yayi saboda cin ribar a ninka mai lada. Umra, da umrar da ake a watan Ramadan da wanda ake ba watan Ramadan ba ɗaya ba. Manzo Allah ya ce al'umratu fi Ramadan ka hijjatul ma'i. Duk wanda ya je yayi umra a watan Ramadana, ladansa kamar yayi aikin hajji tare da Annabi Muhammadu tare. Kaga wancan yayi umra wata 2 da suka wuce, wancan yayi wata kaza. Amma in mutum yanzu ya samu biza ya je umra a cikin watan Ramadan, ko kwana ɗaya ya je ya dawo, ladansa za a rubuta mai kamar wanda ya aikin hajji tare da Annabi Muhammadu. Me ya jawo? Saboda falalan watan. Manzo Allah aka ce yuti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci. In dai watan Ramadan ya zo, duk abin da ya shigo hannunsa kawai bayarwa yake. Har sahabbai suke cewa shi baya riƙe komai, kurin bayarwa, bayarwa, bayarwa. Ni da ku duk kun sani, duk ƙasashen duniya, ƙasashen musulmi, wallahi har waɗanda ba masu kirki ba a cikinsu suna mai da kansu zama masu kirki. Yanzu misali, idan ka je ƙasar Saudiya malam, duk wanda yake shan ruwa a haramin Makka da Madina, miliyoyin mutane ne suke buɗe baki a haramin Makka da Madina. Wallahi kowa sai ya samu ruwa, kuma kowa sai ya samu dabino, kowa sai ya samu madara irin wanda baya iya shanta a ƙasansu. Masu kuɗi ne, attajirai, sun yadda su samu lada a watan Ramadana, suke zuba kuɗi, sun tanadi kuɗin wannan na watan Ramadana ne kawai. Abinci ne ake ta saya ana shigo da shi, leda guda za a baka. Kwanan nan ma na je umra azumin Litinin da Alhamis, Allah ya taimake ni na zauna a wani setin wuri da ake ɗan raba dabino, sai na gyara zamana. Na ce ƙwarai kuwa, to gashi wanda zan samu babu shi a Najeriya.
Ina karatun Qur'ani na, ni ba ma azumin ba nake a lokacin. To ani matafiyi ne. Kawai naga an kawo min wata leda, na duba ledan nan, naga wani lafiyayyen burodi, na duba gefe naga wani roba na madara, na dada dubawa naga roban ruwan Zamzam, na duba naga wata leda gaba ɗaya dibino ne a ciki. Aka ce a fasa a ci, muna ci kuma sai ga Larabawa sun zo suna ta bamu shayi shayi, sai in ce na'am, gahawa gahawa, in ce na'am, komai aka kawo na'am, ku zuba min in gyara shi. Yanzu ba gashi na muku labari kuna Allahu akbar ba, yanzu zan samu wannan ne? Abin da yake damuna, me yasa mu a masallatan mu ba ma raye wannan sunna? Ba mu da mabukata. Yanzu masallaci ba za a iya yin tsari kullun da Ramadan a ce an sai buhun dibino guda 20 guda kaza, duk wanda i zauna a sahu ana ba shi dibino ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, ƙwaya biyar, ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, kowa a bashi. Ruwan sha, ruwan roba wannan, duk inda ka sai, ka je ka sai katan 1000, wataƙila ya isa kowa ya sha wannan ruwan a masallacinka. In baka yi wannan ba na leda, alal aƙalli wanda ya zo masallaci zai sallama magariba, a yaye masa damuwa, ya karya buɗe bakinsa a cikin masallaci. Inda aka ci gaba har ɗan abinci ake yi in an fito daga masallaci a shimfiɗa, jama'a duk wanda yake so ya ci abinci ya zo. Abincin jama'a albarka ne da shi. Me yasa ba za mu raya wannan sunna ba? Allah zai sauka mana da albarka, kuma dukiyar mu za ta yi albarka, kuma za mu samu alheri. Wani zai ce ai mutanen mu manyan mutane, ai to a dole su zama masu yunwa tunda ba a ba su. Ku ta bayarwa ku gani. In an yi tsari kun ba damuwa, in mutum 100 za ka ciyar, a rufe gate iya mutum 100 shikenan. Sauran a je wani masallaci, kowane masallaci, masallacin unguwa a yi, masallacin kaza a yi. Yara ɗalibai suke gaya mana a Misira, a Masar, a Cairo, a Egypt. Suka ce wallahi malam, duk ɗalibi musulmi idan yana ƙasar Misira wallahi ƙarya yake ci ya sai abinci da Ramadan. Malam, mota mota za ka rinka gani abinci, shinkafa, kaza guda ne a kwance. Kawai in ka buɗe kwano sai dai ka ga kaza a haka. Ba wai fa cinya ɗaya ba ba, kaza guda, wallahi ni da idona na gani. Ai wata rana wani larura ya kai ni, na je na ɗan yi azumi ƙwaya biyu, sai da na ce kai ba zan rage tafsiri na na bana ba kuwa in ƙare sa'a nan. Balarabe ne zai zo ya ganka a hanya, musamman in an gamo Afirka, don Allah ba ni lambar wayanka, don Allah ina so zan rinka kawo maka abinci na mutum 1000 kullum, don Allah ka faɗi inda za ka kawo. Sai ka ce balarabe ka la la ba da inda zan kai. Wallahi wannan yaran mu suna gaya mana, waya suke suna neman wa ma zai karɓa, saboda duk su a wadace suke, ba yunwa, neman aljanna suke. Saboda manzon Allah ce man fattara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi ɗaya, dibino ɗaya fa in ka ba wani ya buɗe baki da shi, ruwa ɗaya in ka ba wani ya buɗe baki da shi, Allah zai baka ladan azuminsa complete. Kuma ɗazu na gaya maka ba wanda ya isa ya ce ma ga yawan ladan azumi. Ina ga wanda ya bada abinci, ina ga wanda ya haɗa hadda nama, ina ga wanda ya haɗa hadda lemo, ina ga jama'a mu daina zama muna jin wa'azi ba ma ɗabbakawa. Wai mutum a gida sai ya zauna daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa, a soya masa kosai, ya soya nama, ya ci abinci, ya rufe ƙofar gida. Dan Allah ko makocinka gabawa, in ba za ka iya kaiwa masallaci ba, dan Allah gida biyu uku gaba su, ku rinka fitowa ƙofar gida, ko kunun zaki a kulla a kulla ajiye yara, duk wanda ya zo wuce a bashi. In za ku iya, kowa mai hali ya kawo masallaci, a kawo abinci kala 10, kala 20, duk wanda ya zo buɗe baki ya yi. Haka wani ɗalibi ya ce ya ce a ƙasar Malaysia, ya ce malam ai duk ɗalibi yana ƙasar Malaysia akwai manya-manyan masallatan da kawai ba ma wani ɓata lokaci, kawai za ka je ne kawai ka ɗauki lemo, ka ɗauki ruwa, ka ɗauki abinci, lafiya lau. A lokacin sahur ba za ka sai abinci ba, a lokacin buɗe baki ba za ka sai abinci ba. Malam sun yi tsari, suna rayuwa mai daɗi, mu kuma muna ta ƙauyenci. Ba fa talauci ba ne ya dame mu, rashin tsari ne ya dame mu. Talaucin zuci, ina jin ba zan yi ba, ina ganin in na bayan zan talauci. Kuma Allah ya faɗa, annabi ya yi addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah duk mai ciyarwa yake bayarwa ka mai masa. Mala'ika ne fa yake addu'a kullum, duk Abin da ka ɗauka ka ba wa wani, to ka ɗauka Allah zai canja maka wallahi. Amma waye yake da imani ya yadda da in ya kashe Allah zai mayar masa? Alhaji Abdulkadir, ka gina masallaci. Lokacin da na zo za ka iya tunawa, na ce ka gaya min nawa ka kashe. Ya ce wallahi malam ban san me na kashe ba. Ya ce wallahi ban san nawa na kashe ba. Shi ma wannan na tambaye shi Abdulaziz. Ya ce malam ban san me muka kashe ba. Na rantse muku da Allah ba zan yi kafara ba, inda zan ba shi lasfika daga gina masallacinsa zuwa nan, na tabbata Allah ya bashi sama da kuɗin masallacin nan bila adadin. Malam haka ne ko ba ka ba ne? To akwai kasuwanci da yafi wannan riba? Mutane suna ta amfanuwa, ka gina masallaci, ka gina makaranta, kuɗin da ka kashe sun dawo har da ƙari. Amma waye ya yadda zai bayar? Haka al'amarin yake. Ku yadda da abin da ake gaya muku, ku nemi aljanna da dukiyar da Ubangiji ya baku. Allah ya ce, ya manzo Allah ya ce duk mai bayarwa ya Allah ka mayar masa, wa a'ti mumsikan talafa, duk wanda irike yayin ruwa Allah ka jarabe shi da asara. Wallahi mala'ika ne kullun dare annabi Muhammad haka ya faɗa. Shi yasa zaka duk wanda yake da wayo yana tara kuɗi, shi ba zai kashe ba, kai da kake kashewa wa addini yana ganin baka da wayo ne, to kuma ka jira asara za ta same shi. Sai ya haɗa kaya motoci da yawa yana riba, tunanin zai ci riba, sai a ce an je an yi haɗari ta faɗa rami, direban ya mutu, motar ta mutu, kayan ba sun mutu. Ya za a yi? Ba zai faɗa ba, sai dai ta ciwon hawan jini da damuwa. Allah ya zo ya ci jarrabenka da masifu da baka sani ba. Jama'a ku nemi aljanna a watan Ramadana da ciyarwa da taimakawa. Mu dai musulmi ne, kuma wallahi mun yarda cewa Annabi Muhammadu abin da ya faɗa gaskiya ne. To yana kyauta. Da haka wannan hadisin ba wai tana nufin sai mai kuɗi ba fa. Kun san mu matsalar mu mu ɗan Afirka, kullum idan an ce a taimaki addini sai wani ya duba Alhaji wani, Alhaji wani, a oke Alhaji wani shi yake son aljanna? Kai ba. Manzo Allah ya ce mafi falalar sadaka shine juhudul muqil, wanda bayi da shi mai ɗan kaɗan. Kana da sefa ɗinka jaka 10, ana neman taimako, ka cire jaka 1 jaka 2 ka bayar, ka ce a baka canji. Wannan yana da falala. Kana da jaka 2 ka fasa ka ce ka ba da dala kaza. Haka ake yi, kowa ya cire ya bayar. Annabi ya ce al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul. Hannun sama shi ya fi hannun ƙasa. Yace al-yadul ulya hiya al-mu'tiya wal yadu sufla hiya al-akhila. Kullum hannun da yake sama yake bayarwa shi ya fi ba. Duk wanda ya ɗauki abu ya baka, duk tsiya in ya zo baka ya zaka yi? Ƙasa haka zaka raba. Kaga yana sama da kai kenan. Ba ku gane wannan ba? Yasa wani sahabi ya ce wa annabi, wallahi na yi alƙawari ba zan taɓa tambayan wani ya bani wani abu ba. Har ya mutu kuma bai taɓa tambayan wani ya bashi ba. Manzo Allah ya ce hannun da yake bayarwa fa shine a sama. Dan adam ba so yake ya zama yana sama ba. Yace to hannun sama ya fi hannun ƙasa. Wabda bi man ta'ul, ka fara da wanda kake ɗaukar nauyinsa, iyalinka. Duka wannan zaburarwa ne. Da haka a wannan watan kowa ya shirye tanadi. Wata rana a Madina muna karatu muna ɗalibai, shekara ta 2000 da wani abu haka. Wasu yara suka zo suna irin raba abincin buɗe baki a masallaci. Na ga yara ne ƙanana, kullum suna zuwa suna rabawa dibino, ruwa su bayar, in an gama su naɗe su wayewa da sauransu. Sai muke hirar su, suka ce kai wai kawai na babanku? Suka ce ai ya mutu. Ya mutu? Ku kuke zuwa? Yara ma ƙanana da tarin gashi, in ka gan suka ce ƴan ƙwallo ne, amma ga su a masallaci suna raba mutane abinci da ruwa. Muka ce to tunda babanku ya mutu, ina kuke samun kuɗi kullum da Ramadan ku zo kuna raba mutane abinci? Suka ce asusu muke. Me suna asusu? Haka ne ko? Asusu. Suka ce a tsawon shekara duk kuɗin da suka samu, kuɗin break ne na makaranta, kuɗin yawon sallah aka ba su, ƴan uwa ne suka ba su, sai su rinka tara, su rinka tara. Saboda suka ce babansu zai mutu ya musu wasiya, ya ce wannan taimakon mutane a masallaci din ba na so a daina.
Duk rintsi kada ku bari wata Ramadan ya zo wannan wurin nawa ya zama ba kwa ba da abinci ko na mutu. Suka ce babanmu ya bar mana aikin wahala da nauyi. Suka ce wallahi asusu muke, kafin shekarar mun tara kuɗi, iya adadin dibinon da zamu siya da iya adadin ruwa da iya adadin kaza shine muke zuwa muke rabawa. Yaro ƙarami bai balaga ba ya tashi da tarbiyya ta taimako, kai kuma ka tashi da tarbiyya ta roƙo da bara. Kai kullum sai dai a baka, amma kai baka da tunanin ka ba wani. Wannan mutuwan zuciya ne. Ka daure kai ma ka bayar. To ana so a ciyar. Sannan daga cikin abin da ake so lallai a yawaita yin sadaka, shine kasratu sadaka, bayar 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 bayar, iktida'an bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dirasatul Qur'an, ana so a yawaita karatun Qur'ani a cikin watan Ramadan. Allah ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah ya ce wannan wata na Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Babu watan da sahabbai suke yawaita karatun Alqur'ani irin watan Ramadan. Watan ma na Qur'ani ne gaba ɗaya. Wannan Qur'anin izu 60 da kake gani, dukkansa ɗungurungun ɗinsa gaba ɗayansa, da Allah ya zo zaɓen watan da zai saukar da shi, sai ya zaɓi watan Ramadana ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Don haka mala'ika Jibril ya kasance duk Ramadana sai ya zo sun yi mudarasa Ƙur'ani da Annabi. Ka duba Annabi fa Ƙur'anin nasa ne, amma Allah zai ce zo gurin Muhammadu ku yi karatun Ƙur'ani. Jibril fa zo gurin Muhammadu ku yi karatun Ƙur'ani. Wata shekara sai Jibril ya zo sau biyu, ya zo a farkon wata sun yi sauka, ya ƙara zuwa a ƙarshen wata. Sai Annabi ya ce wannan me yake nufi? Sai ya ce wannan yana nuna cewa ajalinka ya zo, daga wannan shekarar ba za ka ƙara yin wata Ramadan ba. Da haka Annabi ya ƙare Ramadan ɗinsa ta ƙarshe sau biyu mala'ika Jibril ya zo suka yi karatun Ƙur'ani. Duk inda musulmin kirki yake yana da wani wuridi da yake warewa wa kansa, ko kafin asuba in ya gama suhur, ko bayan asuba kafin ya koma bacci, ko bayan azahar a ofis ɗinsa, ko bayan la'asar in ya taso daga tafsiri, ko kuma bayan asham in ya gama sallar tarawihi. Lalle musulmi ya ware wa kansa wani lokaci da zai ware wani adadin izu da zai rinka karanta Alƙur'ani. An ruwaito an ce Imamu Shafi'i duk kwana ɗaya yana yin saukar Alƙur'ani a watan Ramadan, duk kwana ɗaya. To akwai waɗanda ma suna karanta Ƙur'anin sama da sauka ɗaya a rana ɗaya. To kai yanzu sai ke lissafi, izu 60 ne, nawa za ka raba shi? Kullum za ka yi izu 2, za ka yi sauka ɗaya. A'a, izu goma goma za ka yi, to za ka yi sauka sau kaza. Ka raba ka gani sau nawa za ka yi, saboda alherin da Allah yake saukarwa a watan Ramadana idan ana karatun Ƙur'ani, kar a zo a raba babu kai. Wallahi idan baka shiga wannan harka ba, za a shiga kuma a wuce a rabu da kai. Da ka kula da wannan karatun Ƙur'ani abu ne mai kyau kuma mai muhimmanci. Ku sa yara su yi ta karatun Ƙur'ani, makarantu na Islamiyya a yi wa yara daura, kawai a yi daura, a canja tsarin karatu, a sa su yi ta karatu tun daga safiya har zuwa azahar, a tashe su, a ce duk wanda ya sauka adadi kaza ana ba shi kaza. Yanzu duk shekara muna gwadawa mu tara yara mu ce duk iyayen da kai iya adadin saukar ka iya kyautar da zamu baka. Wallahi malam, shekarar da ta wuce akwai yarinya da muka samu, karamar yarinya, karamar yarinya, wallahi sai da ta share kwana 29 kullum sai ta yi izu 30. Kenan ta yi sauka guda 15. Aka gama muka mata kyauta mai kyau da atamfofi da kuɗin kashewa da littattafai, ta ji daɗi, aka ɗauki hotonta. To wani yaro shi kuma da ransa ya ɓace, ce yanzu ni ina zaune budurwa yarinya tafi ni. Shi kuma ya ce kullum sai ya yi 40, wallahi kullum sai ya yi izu 40. Me yasa ba za mu gwada wannan ba? In ba ku sa ba sun yi ba, za su je su yi ta kallon wallahi. In ba ku sa sun yi ba, za su je su ta kallon waya. Da haka makarantun Islamiyya a fidda wata musabaka, A ware wani aji a ce wannan na masu yin karatun Qur'ani ne. Wallahi duk inda kuka sa ana karatun Qur'ani, albarka ne yake sauka aure. Yanzu idan gidanka ana karanta Alqur'ani, wallahi gidanka ba daidai yake da sauran gidajen makota ba, dan kullum mala'iku sai sun sauko maka da alheri. Walakin da aksaran nasi la ya'lamun. Da yawa cikin mutane ba san da wannan ba. Ku karanta Alqur'ani a watan Ramadan. In kun samu dama ku yi itikafi kwana 10 nan na ƙarshe. Ga ku da manya-manyan masallatai a garin nan, alhamdulillah. A yi rijista, a ba da dama duk wanda zai iya a rinka kawo mai abinci na sahur da buɗe baki, ya zo ya kwana 3, wani ya kwana 5, wani ya kwana 2. Kar mu kashe masallatanmu kawai sai dai mu yi sallah 5. Annabi ya yi itikafi, matansa sun yi itikafi, duk musulmin kirki suna itikafi, a duk duniya ana itikafi. Sai kai a nan Arlit ba za ka yi ba? Me yasa ba za ka yi ba? Ga masallatai, ga banɗaki, ga komai. Hukumar masallaci ta yi tsari, a yi screening, a tace mutane, a zo a ringa itikafi. Inda hali a nemo mata su ringa dafa abinci da asuba, ana raba mutane kyauta. A yi ta karatun Ƙur'ani, a yi ta yi wa ƙasa addu'a. Wannan abu ne mai kyau, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman a goman ƙarshe. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana idza dakhala al-ashr al-akhir kenan shadda mizarahu wa ahya al-laila wa ayqadha ahlahu. Yana daure kugunsa, yana raya dare. Goman ƙarshen watan Ramadana baya bacci. Ka gane me nake nufi? Idan goman ƙarshe ta zo, annabi daren baya bacci, raya dare yake gaba ɗaya. Yayi sallah, yayi karatun Qur'ani, ya tashi. Iya faɗin baccin ba baya ci ba. In ka ga yana bacci to da safe ne. Da haka duk wanda Allah ya hore masa ya samu dama ya raya goman ƙarshen sa, kaga canji a rayuwarka, kaga albarka a rayuwarka. Ka tare a masallaci, ka kashe waya, ka ce zan gwada imani na sai na yi kwana 3 ina addu'a, ina karatun Qur'ani, ina addu'a, ina karatun Qur'ani. Ka gwada, ka ajiye shago, ka ajiye kasuwa, ka ajiye business, ka je ka yi itikafi. Wallahi idan ka ji ɗanɗano da daɗin itikafi, wallahi ba za ka daina ba. In kana so kar a dame ka, tafi wani wurin da ba a san ka ba kurin, ko ka tafi wani gari mai masallaci mai kyau, mai tsari, mai tsaro, ko a garin ku ka tafi wani masallaci da za a yi nesa ba za a same ka ba. Ku je ku gwada sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin abubuwa waɗanda suke da masu muhimmanci akwai sirri na azumi. Sirrin azumi ga su kamar haka guda uku. Shi na farko akwai saumul umum, akwai saumul khusus, akwai saumul khususul khusus. Azumi na gama garin mutane, azumi na keɓantattun mutane, azumi na keɓantattun keɓantattu. Menene ake nufi da azumi na gama garin mutane? Shi ne mutum ya kame cikinsa da farjinsa dangane da biyan buƙata na sha'awa, babu cin abinci, babu sha, babu alaƙa da mata. Azumin khusus, keɓantattun mutane, shi kuma kame ido daga gani. Mutum yana azumi ya daina kallace-kallace na banza. Jama'a, kallon da aka hana azumi ba kallon matan titi kawai ba, har da na waya. Ai ƙwarai kuwa. Yanzu wani idan an kama azumi za ga kullum kansa a ƙasa yake, shi mai tsoron Allah haka baya kallon mata, amma wayarsa a cike take da mata. Bai kalli na titi ba, amma yana kallon na waya, wanda barnan matan waya ya fi na titi. Ƙazantar tsiraicin matan waya ya fi matan bakin titi. Wallahi sai Allah ya kama ku akan wayoyin da suke hannunku. Wallahi Allah bai zai ƙyale ku ba. Duk wanda ya shiga ɗaki, ya shiga bargonsa, ya kashe wuta, ya buɗe waya, yana ta kallon fim, yana kallon tsiraicin mata, ka shirya za ka ba da amsa a cikin kabarinka. Ittaqullaha haythu ma kuntum, ku ji tsoron Allah duk inda ku kasance. Dan haka shi azumi na mutane keɓantattu ba wai ƙin cin abinci da ƙin sha ba, a'a, kallo na ido ma, ido ma yana yin azumi, kaffun nazar. Harshe ma yana azumi, kaffun lisan. Hannu ma yana azumi, kafful yadi. Kafa ma tana azumi, kafful rijil. Haka kuma kunne yana azumi, shine kafful sam', kiyaye kunne kai ya ji abin da Allah baya so. Haram ne jin kiɗa mala, haram ne jin kiɗa.
Ko ringtone na wayanka ne ake kiranka, kap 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 kap, kirarau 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 kirarau, kullum za a kira ka kana ɗan jin daɗi, wallahi ladanka ake kwashewa. Ka yi haƙuri da wannan wa'azin, ka yi haƙuri da wannan karatun. Da ka saka kiɗa a wayarka, gwanda ka ɗauki ka yi rikodin ƙwanƙwasa ƙofar gidanka, ƙwan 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 ƙwan, ka sa a rinka kiranka. Ko ka sa ɗanka ya ce assalamu alaikum, ka yi rikodin ka sa. Duk wayoyin suna yi, amma duk wanda ya sa kiɗa kana jin daɗi tabbas, amma kuma ana kwashe ladanka. Haka abin yake kuma babu canji. Da haka musulmi ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Sannan kuma da sauran aljawari, gangan jiki, anil asam. Wannan shine saumul khusus. To sai kuma saumu khususul khusus, khususul khusus, keɓantattun mutane a cikin keɓantattu na daban. Su kuma ya suke azumin su? Su kuma suna yin saumul kalbi ne. Azumin har zuciyarsu ma azumi take yi. Me azumin zuciya? Duk wani abu wanda Allah baya so, burinsa ma ba sa bari su yi. Da zuciyarsu ta kawo musu tunanin sha'awar wani abin da Allah baya so a zuciya ma, yaƙa zuciyar suke su hana ta. Al-afkar al-mub'ida anillahi ta'ala, tunani da zai nisantar da mutum daga Allah. Saumu khususil khusus, su waɗannan ba sa barin zuciyarsu ma ta yi tunanin abin da Allah baya so, abin da zai nisantar da su Allah, faɗa suke da zuciyarsu hana ta. Sannan kuma duk wanda ba Allah ba, ba sa ma ɗora tunaninsu akan cewa zai iya musu wani abu ba Allah ba. Wannan lalle azumi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai kuma laduba na azumi. Menene ladabin azumi? Jama'a, ana cewa Ramadan, Ramadan, ana murna za a zo. To Ramadan ɗin fa baya karɓuwa sai ka kiyaye waɗannan abubuwan. Ka lura, ba wai ƙin cin abinci da ƙin shan abinci shine zai tsallakar maka azuminka daga gada ba. Akwai wasu abubuwa. Na ɗaya shine kame gani, idan ka yi rinƙa azumi, bakinka ba a zage-zage, ba a ƙarya, ba a shaidar zur in ana azumi. Manzon Allah ya ce duk wanda bai daina ƙarya ba yana azumi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai daina ƙarya ba da aiki da ƙarya, duk wanda bai daina shaidar zur da aiki da shaidar zur ba, Allah baya da buƙatar ya daina ci ko ya daina sha. Gwanda ma ka je ka ci, gwanda ma ka je ka sha. Dan Allah ya tambaye ku, mutane nawa ne sun ɗauki azumin Ramadana suna buga ƙarya? Kuma yanzu a cikinmu waye yake tunanin cewa wai ƙarya tana karya azumi? Ko tunani ba ma yi. Duk wanda yake kasuwanci yana ƙarya, wallahi tallahi ka daina yi. Ko wa iyalin ka je kai mata ƙarya, ka daina yi. In dai ka ɗauki azumi, daman ƙarya ko da azumi ko ba da azumi ma haram ne. To a azumi ƙarya ta fi tsananin haramci. Sannan duk abin da yake ba a so ka daina shi. Duk abin da ba da amfani ma la yufidu, ka daina shi. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Sannan kuma daga cikin ladabin azumi shine ka daina cika cikinka da abinci. Allah ya mutali'a min at-ta'ami fil layli bal ta'kulu bi miqdar. Kun ga abin da mutane suke yi, mutum ya zo ya sa abinci yayi ta ci, yayi ta ci, yayi ta ci. Ta wani yaro wai ya zo ya ci abinci, ya ci abinci, yaro ne ya ci, ya ci, ya ci, ya ƙoshi, ya yi haka zai tashi, sai yaron sai ya gagara, sai ya ce mamarsa, "Mama tiye ni, mama tiye ni," wai mama ture ni in faɗi. Yayi yayi ya tashi ya gagara. Irin yaran nan shagwababbu da ake ba su abinci ba a da ka'ida. Dan shi ma yaro ana koya mai cin abinci yayi. Duk uwar da take ba ta da tsari haka kurin ta ta lafka yaro abinci, baka koshi ba je ka ƙara, baka koshi ba je ka ƙara, ba tarbiya ba ne. Shi yaro ana koya mai ya ci abincin da zai ci daidai gwargwado, kar ya ci ya wuce hankali, saboda duk ranar da kuka samu canjin rayuwa za ka sha wahala, sannan zai cutar da shi a gangan jikinsa. To a cikin mutanenmu akwai wanda in ya zo ya sa abinci a gaban malam sai an ɗauke. Wallahi ba daidai ba ne.
Ku yi haƙuri, mu musulmi ne, mu gaya kanmu gaskiya. Mutum malam sai ya zo ya kawo ruwa ya ajiye a gaban su, ita ɗirka ita sha, yana gasa, ajiye mun zan ƙara. A kawo mai kwalban lemo lita kaza, kwat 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 ya shanye ta. Duk a wannan cikin ka saka ruwan sanyi, ka saka ruwan shayi, ka saka ruwan lemo, ka saka Coca Cola, ka saka Fanta, ka ɗauko zoɓo ka zuba, ka ce matarka akwai kunu, an kawo maka kunu ka daɗa zubawa, ka ce a baka tuwon masara ka daɗa ci, haɗa mun ganyen salad ka ci, haɗa mun kaza. Abba, ai ko bola ce ka haɗa mata wannan tarkacen, ai ta yi wari ko. To shi yasa da yawan mu muke samun matsala, dan ma albarkacin azumi ne. Mutum ya zauna yi ta cin abinci tari guda ba daidai ba. To ya za a yi? Kawai ka ci abincin da zaka kori yunwa, ka ci daidai gwargwado, da ka ci ka ji ya ishe ka, tashi. Sauran fa ga nama, ga menene, ga menene, amma wanda bai da shi. Mai hankali a cikinmu shine wanda yake cin abinci iya daidai gwargwadon cikinsa. Kar ka manta, cikinka yana da iya faɗin mita da tsawo da Allah ya ajiye maka. Duk abin da ka ci shi ya wuce ka'ida, akwai damuwa. A ga ruwan nan, lokacin da na yi tasha, na yi tasha, har na sha shi ya wuce hankali. Wallahi wannan magana za ku ji na daina yin ta. Sai ya ce jama'a, malam ya samu matsala. Me ya faru? Ruwan ne na sha yayi yawa. Dan haka kar mutum ya rinka cika cikinsa da abinci, bal ya'kul bi miqdar. Wannan abun fa malamai ne suke faɗa, sama da shekara 1000 nake karanta muku, ni sharhi kawai nake yi, kuma shi suka bi suka samu zaman lafiya. Amma mu yanzu abin da ake yi, sai mutum ya je cika ɗaki da makarona, ya cika ɗaki da taliya, ya cika ɗaki da mayonnaise, ya cika ɗaki da kuskus, ya cika ɗaki da man gyaɗa, ya cika ɗaki da kaza, an ta sayo kajin gwamnati, an yi kaza, duk saboda tanadin Ramadana. Ba fa ya cika ɗakin nan don ya ci ya ba makota ba ne, shi kaɗai. A ci abinci har a watse, mata su ci almubazzaranci. Mata suna jina a gurin nan, wallahi ku ji tsoron Allah, kada wadata ta sa ku sa mai gidan ku ya shiga wuta. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. A zo a dafa abinci ya wuce ka'ida, kuma ba raba sadaka za yi ba. A zubar da shinkafa a gidanka, a zubar da tuwo a gidanka, nama ana zubar da shi a gidanka, saboda kawai Allah ya maka wadata. Wasu suna mutuwa da yunwa, ba ka iya taimaka musu, kuna almubazzaranci saboda Allah ya baka aron lokaci. Nawa ne suke da wadata suka talauce irinka? Ka manta akwai wanda ya kwana bai ci ba? Yaya da sunan ibada zaka zo kana almubazzaranci? Daka kullum abin da mutum zai yi, yayi iya daidai gwargwado. Kar ka wuce gona da iri, kada kuma ka takaita, kar ka bar iyalinka cikin yunwa. Sannan malamai suka ce duk abin da za ka ci ka ƙoshi, in dai ka cika cikinka farkon dare, to ka tabbatar ƙarshen dare ba za ka iya amfanuwa da shi ba. Man shabi'a awwal layli lam yantafi bi nafsihi baqihi fi baqihi. Duk wanda ya cika cikinsa a farkon dare, ya cika dab. Kun lura cewa ko tarawihi ba sa iya zuwa? Alhaji, ya yau baka je tarawihi ba? Ce wallahi na ci na koshi yayi yawa. Ba za ka iya ba. Ruku'i da sujjadan nan da ake, jakar ta cika, in kai ruku'i ji za ka yi kamar zai dawo. Ka ci kaɗan. Dabara ake, in ɗan zo buɗe baki sai a ɗan ci kaɗan. In ka je kai sallar tarawihi da ƙarfin ka ka dawo, sai ka sa mata su kama ɗan kaɗan. In ka ci sai ka sha ruwan shayi, ruwan zafi, sai ka ci, shikenan, sauran kuma a ba wasu. To shi ne za ka zauna lafiya. Amma wallahi idan ka ci ka ƙoshi, ba za ka iya tashi kai sallar dare ba, ba za ka iya tashi kai ƙiyamun laili ba, ba za ka iya tashi kai karatun Alƙur'ani ba. Sannan duk wanda ya cika cikinsa lokacin sahur, ka san akwai wanda su ma suke wannan shirman, a ai sahur ne kai, rana fa da nisa, ka ci ka ci, a ta kama tuwo kana ta lodawa, ka ci tuwo, ka ci shinkafa, ka ci kaza, wai ai ka kai sahur kana so sai ka cika da kar ka, zai maka illa. Shi ma a sahur me ake so? Ibada ne kawai. Yanzu kai kana tsammanin abincin da zaka ci a sahur shi zai riƙe ka har ya kai ka magariba? Allah ne yake riƙe ka. Kawai ka ci iya buƙata. In ka ci iya buƙata ya isa. Masu zuwa suna cika cikinsu da sahur, to shi ma zaka ga har rana ta kare suna cikin kasala da gajiya, ba za su iya karatun Qur'ani ba da kyau, ba za su iya ibada, kai aikin su ma ba za su iya zuwa ba saboda ƙoshin ya musu yawa. To wannan ka'ida ne malamai suka kawo dangane da ainihin cin abinci. Suka ce li anna kasratul akli turisul kasla wal futur. Yawan cin abinci yana sanya kasala Yawan ci a ƙoshe yana kawo kasala, kuma yana kawo ƙosawa da gajiyawa. Duk abin da zaka ce ka ji ka gaji. Daga ƙarshe, abin da ake so ka yi a azumin na himma wajen sallah, himma wajen karatun Qur'ani, himma wajen ibada, kazar kazar, ba za ka iya yi ba saboda abincin da ka cika da ainihin wato cikinka. Shi kuma azumi na taɗawu'i ana yin sa ne a cikin kwanaki masu falala. Na yi muku bayani, ko dai azumin Litinin ko Alhamis. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake azumin Litinin da Alhamis? Yace azumin ranar Litinin ina yi wa Allah godiya, rana aka haife ni. Kaga yanzu yan bid'a masu yi maulidi, maulidi na sunna shine ku sa mabiya su rinka yin azumi duk ran Litinin, shine mai dalili. Amma duk wani wanda ba wannan ba bid'a ce. Me yasa kake azumi ran Alhamis? Yace duk ranar Alhamis rana ce da Allah yake sa mala'iku su ɗauki aikin bawa su kai wa Allah. Duk sati ran Alhamis ake ɗiban aikinmu. Ba yau Alhamis ba? To yau ne za a ɗauki ayyukanmu a kai wa Allah. Lissafin Allah na sati na aikin bawa ran Alhamis ne. Yace to ina son duk ran Alhamis mala'iku su ɗauki aikina su ce wa Allah ai ina ma yin azumi. To kaji dalilin yin azumi ran Litinin da Alhamis. Shi yasa malam cikin bayan Allah akwai wanda Allah ya hore musu duk Alhamis da Litinin ɗin duniya suna azumi. Gidansu yaransu sun saba, ‘ya'yansu sun saba, matansu sun saba, daman ba a ma kawo masu abin karyawa ran Alhamis da safe. Ba a yin abincin rana da shi ran Alhamis sai dai yaran gida. Kawai shi ya saba. In ka samu wannan, ina maka albishir. In dai rayuwarka ta ƙare akan kana azumin Litinin Alhamis, wallahi akwai albishir. Ga azumin siyamu Dawuda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu azumin da yafi wannan. Duk wani azumi ya biyo bayan azumin me? Azumin siyamu Dawuda. A ƙarshe abin da zan rufe shi shine, ku yi ƙoƙari ya ku musulmi, ku yawaita ibada a cikin wannan wata har Allah ya yafe muku zunubanku. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce watan azumi wata ne da Allah yake ‘yanta bayansa daga wutar jahannama. Duk shekarar duniya in dai Ramadana ta zo, to Allah yana ware wasu bayi ta dalilin azumin wata Ramadana ya ce na yafe muku gaba ɗaya. Ka yi ƙoƙari ka zama kana cikinsu. Yaya ake samu? A gado a kwance? A'a. Riƙe Ƙur'ani kai ta bugawa, riƙe sadaka kai ta yi, kai ta tuba, kai ta istighfari, duk abin da malamai suka ce a yi ka je ka yi. Wataƙila kana ciki. Shi ba Allah ko in ya riga ya ɗauki sunanka ya tsunduma ka cikin yan aljanna, har abada duk abin da za ka yi dan aljanna ne kai. Wallahi tallahi wala. Wato Allah ya sani ina son aljanna over. Ni fa nake magana ba kai ba. Ina son aljanna sosai. In na ji ana magana aljanna ji nake kamar yaya zan yi. Kai ma ya kamata ka so aljanna, saboda ni wannan duniyar wallahi tsoro take bani. Yau fa kai ne, gobe ba kai ba ne. Ban san adadin abokanai na nawa suka mutu ba, sun fi ni lafiya wallahi. Ban san adadin malamai na nawa suka mutu ba, sun fi ni ilimi wallahi. Ban san adadin ƴaƴa wanda na haife su nawa suka mutu ba, bila adadin. Kai me kai wa Allah ya barka? Kana da wani alkawari ne tsakaninka da mala'ikan mutuwa ya ce zai ƙyale ka? Yanzu kai gadara kake da lafiyar da Allah ya baka. Mutane nawa lafiyar su kalau suka bani suka mutu? Abokananka nawa lafiya kalau suka yi hadari a mota suka mutu? Abokananka nawa ne suna kwance a ɗaki aka ta buga ƙofa sai balle ƙofa aka yi? Yanzu kai ba za ka ɗauki wa'azin da ake maka ba? Wai ni wannan duniyar idan baka ba Allah ba, wa za ka bi? Wai duniyar nan tana da daɗi idan ba bi Allah ba? Daman duniyar nan tana da wani ɗanɗano idan mutum baya ibada? Babu wata riba da ta wuce ka bi Allah. Ba ka da gata irin gatan da ya wuce a ce ana haɗa ka da Allah, ana ta nuna ma zo ka shiga, zo ka shiga, zo ka tafi, zo ka taho. Manzo Allah ya ce ni fa tsakanin na ni da ku kamar mutum ne ya ga mutanensa za su shiga wuta yana cewa ku zo, ku zo.
Ko ƙwari ne suka zo suna ta zuwa, suna ta faɗawa wuta, ina ta kora, kana ta koran ƙwari, sun ga haske suna faɗawa. Yace ina ta koran ƙwari, kar ku je ku shiga wuta, kar ku shiga wuta, haka nake muku, amma kuma ba kwa jin wa'azi. Abu na biyu, mata, don Allah ku kyautata wa mazajen ku a azumin nan. Ku tausaya wa mazaje kuɗin cefanen da suke yi, ku daina musu almubazzaranci. Duk abin da namiji ya kawo, a sa masa albarka kuma a alkinta shi. Ku taimaka kuma ku ba da naku gudunmuwar. A daina bakanta wa miji, ya zo shan ruwa, ya sha ruwa da baƙin ciki. Ta ƙulla maka baƙin ciki, ka rasa inda za ka sa kanka. Yadda ka san ka ɗauki ruwan kwanon shan ruwan zafin nan ka watsa mata, karfa ka watsa, ba cewa ne ka watsa ba, ina gaya maka yadda ka san, saboda ciwon abin da wasu matan suke. Ko ai ta fushi, ai ta fushi da azumi, ai ta faɗa, ta ɓata kullum kai ga ibada ba a tsaya aka kyautata ba, ko ka kawo abinci ba a maka mai kyau yadda za ka ji daɗi ba, kai baka ji daɗi ba, ‘ya'yanka ba su ji daɗi ba, kullum sai dai ka jiyo ƙanshin abincin maƙota, kai kuma ka kawo a gidanka ba a yi. Me amfanin ki, hajiya? Sannan duk abin da ake na ibada ku je, in ana tafsirin mata ku rinka zuwa, dan anan za ku samu gyaran imani. In ana sallar dare, in akwai masallacin mata, ku rinka zuwa. Manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, ku daina hana bayin Allah mata zuwa masallaci. Kai da kake hana matarka zuwa masallaci, da kai nake. Ku da kuke hana matanku su je sallah ko su je wa'azi, da ku nake. Annabi ya ce a gaya muku la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana mata bayin Allah in sun ce za su je masallaci, kar ku hana su, su je su samu imani, su je su koyi ibada, su je su kusanci Allah. In an zo wa'azi, wataƙila a jefa mata kalma ɗaya da za ta gyaru nan da shekaru 30 masu zuwa. Duk abin da za a yi na hidimar addini kuma ku yi, ke ma ki sa naki gudunmuwar, kina ba da taimako. In kun yi haka, Allah zai taimake ku. Akwai wata ɗabi'a da mata suke yi yanzu, bini-bini, mace da tana da ɗan ciki na wata 1, wata 2, wallahi ni ba na azumi, ni ba zan yi azumi ba. Kowace mai ciki ta daina azumi, mai shayarwa ba ta azumi. Yanzu ne ma suke su canja addinin gaba ɗaya. Duk mace mai ciki ba za ta yi azumi ba, duk mace mai shayarwa ba za ta yi azumi ba. Ya za ta yi? Sai ciyarwa. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu ke kin yadda wata ta ce wai ita ba za ta iya azumi tana ciki. Na ce to ba laifin, ki bari in kin sauke ciki. Ta ce to ina shayarwa ma ba zan iya yin azumi ba. Na ce to ba laifi, sai ki bari in kin yaye yaro sai ki ce ai. Ta ce ai kuma ina gama wani cikin zan ɗauka. Na ce ke kan kafira ce ke, wani ko me ake? Ha, ta lura lissafin, ta ɗauki ciki ba za ta yi azumi ba, tana sauke ciki tana shayarwa, za ta yi shekara 2 tana ba wa yaro mama, ba za ta yi azumi ba. To bayan kin gama ba da mama, ki rama azumin da yake kanki. Ta ce ai ina gama shayar da yaro, ina yayewa, na ɗau sabon ciki. Da yake daman su yanzu mata gasan haihuwa ciki, musamman in ba su ba ita kaɗai ba ne, su biyu ne. Ke kina zaune, wance ta yi ya'ya biyu, bari ki gani ma dagewa zan sai na yi nawa. Mata gasan haihuwa, ba fa dan Allah ba, a'a, musamman idan Allah ya sa kana da maiƙo a gidanka. To wai yanzu ku mata, waye ya ba ku wannan fatawa? Ba kowace mai ciki bane ba za ta yi azumi ba, wata za ta iya cewa aka idan kina jin tsoro. Wallahi wata matar tana da cikin wata 6, wata 7, wallahi akwai matar da tana azumi tana shan ruwa ta je ta yi. Wallahi akwai su. Kenan larura na ɗaiɗaiku ne, ba duka mata ba ne. Haka kawai namiji kuma sai ya zo da ‘yar matarsa, ya yi aure wata 3, wata 4, da ta zo za ta kama azumi, ki lalla kake azumi, ki je ki sha ruwanki. Wai namiji wai shi ba da ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba, shi yake ba wa matarsa fatawa wai kar ta yi azumi. Da ka wace ce ba za ta yi azumi ba? Wanda take jin tsoron in ta yi azumi za ta galabaita, ko kuma likita ya tabbatar mata in ta yi azumi a wannan yanayi ɗan cikin zai galabaita, to ita sai ta sha ruwa, amma ba za ta rama azumi idan ta haihu.
Kuma ba ciyarwa ba ne. Wannan ita ce fatawa mafi inganci. Waɗanda aka halatta musu su ciyar, su sha azumi, su ciyar, su ne kamar haka: tsoho tukub, ya tsufa, ko tsohuwa tukub, ga su suna raye amma babu lafiya, ba ƙarfin jikin da za su yi azumi. To wannan an ce in wata Ramadana ya zo su ci su sha, amma kullum su ciyar da miskini guda ɗaya abincin da zai ishe shi na yini guda. A ciyar da shi abincin yini guda. Kun ji mutum ɗaya. Na biyu, wanda yake ba shi da lafiya, almaradul muzmin, almaradul da'im, rashin lafiya dawwamammen rashin lafiya da ba a san ranar warkewarsa ba, kuma rashin lafiyar ba zai bari ya azumi ba. Yana da mummunan ulcer, chronic ulcer, yana da mugun ciwon siga, kullum yana yawan shan ruwa, yana shan magani. Yaushe zai warke? Allahu a'lam. Jiki ya lalace, cuta ta lalata shi. To wannan sai ta shan azuminsa, ya ci, ya sha, ya ƙoshi, amma ya ciyar da wani a maimakon azumi. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To su waɗanda suke cewa mace mai ciki ta sha, ta ci, ta sha da azumi kuma ta ciyar, da mai shayarwa ta ci da azumi, ta sha kuma ta ciyar. Kawai ɗauko wai sai suka ɗauko mace mai ciki da mai shayarwa sai suka liƙa su a cikin marasa lafiya. Yanzu mace mai ciki mara lafiya ce? A'a, mai larura ce, ƙayyadaddiyar larura. Mai shayarwa mara lafiya ne? Ba mara lafiya ba ne, tana da wani larura ne. Da haka me hukuncin macen da take da ciki ta sha azumi? Za ta bari bayan sallah ta rama ko bayan ta haihu ta rama? A yaushe za ta rama? Lalle dai bayan ta sauke cikin nan ta rama. Mai shayarwa fa, ita ma za ta bari ne bayan ta gama shayarwa ta rama. Wannan shine abin da ya fi dacewa da fatawa mafi inganci cikin maganganun malamai. Amma matar da take da larura, ga ciki ga hawan jini, ko ga ciki ga ciwon suga, ko ta daina cikin ma watakila ba ta iya yin azumin, to wannan za ta ci ta sha kuma ta ciyar. Ina fatan kuna fahimta. Na gaya muku zance mafi inganci ne a cikin maganganu na malamai. Akwai matsaloli da suke samun mata a azumi. Tana cikin yin azumi, ƙarfe 10 na rana ta je ban ɗaki za ta kama ruwa, kawai sai ta ga jini. Hajiya, sai dai haƙuri, azumi ya karye. Duk wacce ta ga jini a tsakiyar rana, wannan azumin na wannan rana babu shi. Sannan hukunci na biyu, duk wacce take cikin yin jini ba ta azumi, kurin ana zuwa azahar ta shiga ban ɗaki sai ta ga dukkan alamun tsarki sun tabbata, jini ya ɗauke, kuma jinin nan ya ɗauke ƙarfe 10 safe ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 2 na azahar. Kaga yanzu jini ya ɗauke kuma gashi bata ɗau azumi ba, ya za ta yi? Za ta kama bakinta, ba za ta sake cin abinci ba sai magariba, saboda alfarman wata Ramadan. Sannan kuma fa ba ta da azumin wannan rana. Kawai sai ta zo ta shirga uban abinci a cikin yara. ‘Yan mata suna azumi, yara sun je makaranta suna azumi, sai zo ce, "A wallahi kun ga maman mu ba ta azumi, wallahi mun ga mama tana cin abinci." Yaro ƙarami bai san me kike ciki ba, ban san ma me jinin al'ada ba. In za ki ci abinci ki ɓuya. Ku daina bari suna cin abinci gaban yara, saboda kina koya musu, a tunda mama ma ni ma bace ba, ni ma mama gobe ba zan yi ba. Za ki ce mata, "Kai, ni fa jini nake yi." Za ki faɗi haka? Ku gyara. Sannan hukunci na gaba, duk namijin da ya yi tafiya ya je wani gari, ka san shi matafiyi in ya zo dawowa, in yana kan tafiya ai ya halatta sha azumi ko? To shikenan, ka taho daga Yamai za ka taho Arlit, baka ɗauki azumi ba, kana cin abinci saboda sunanka musafir, sunanka matafi. Matafi yana iya rage sallah ya maida ita raka'a biyu. Matafi yana iya ƙin azumi, ya samu dama ya sha azumi ya rama. To sai kuma ka dawo ka shigo Arlit da azahar.
Kai kuma baka ɗauko azumi daga Yamai ba saboda sunanka matafi, ya za ka yi? Duk abin da ya saura na wannan kwanan za ka kama bakinka, bai halatta ka ci abinci ba, ko a ɗaki ko a fili ko a ɓoye. Haka za ka yi ta zama, za ka yi al'imsaku, kuma baka da faladan azumin ranar dan babu azumi rabin rana, babu shi. Ina fatan kuna fahimta. Duk wanda ya kuskure ya sha ruwa kafin rana ta faɗi, ya yi kuskure sai ya sha ruwa, sai da ya gama shan ruwa kawai sai ga hau, ashe ya girgije ne ya rufe rana. Azuminka ya karye, kuma za ka kame baki, ba za ka ci gaba da cin abinci ba, kuma bayan sallah za ka rama azumi ɗaya. Duk wanda ladan ya yi kuskure, fu ya hura lasfika, ashe rana ba ta faɗi ba, ya zo ya kira muku sallah saura awa ɗaya. Ka san wani ladani ya taɓa yi, aka ɓata masa rai, matarsa ta haihu, aka ƙi haɗa masa kuɗin ragon suna, ya ce za ku ga tsiya. Ya ce wallahi sai na yi maganin ku. Sai da ya bari wata Ramadan ta yi, wata rana an yi girgije duhu a gari, ya ce yauwa yau zan yi duka. Kurin ya ɗaga spika fa Allahu akbar, mutane oh yau sanyi yake ya sha ruwa. Suka yi ta shan ruwa, matan aure masu nutsuwa ne a ciki suka ce kai hadiri ne fa lokaci bai yi ba. Sai da aka gama aka zo masallaci aka nemi ladan aka rasa. Wa ya kira? Aljani ne ya kira? Da aka rutsa shi ya ce wallahi kuskuren agogo na samu. Ya je ya gyara lambar agogonsa, aka ce to ya ba ganka masallacin ba? Ya ce ni ma sai da na kira na gane matsala ce. Ashe da gangan yayi. Ya ce na yi wannan kuma saura na sahur. Ya ce zan yi muku illa. A sahur ana cikin tsakiyar sahur ƙarfe 2 ya tashi. Mata suna ɗora abinci, kurin ya danna a salatu. Alamar cewa lokaci ya riga, mata suna la mun makara, Alhaji yana la mun makara. Ka malam ladani in bai so aikin kirki ba yana da matsala malam ba kaɗan ba. To in ta kuskure ladan ya kira muku sallah lokaci bai ba, duk gari kuka sha ruwa. To ba a ce a ai kuskure ne ya riga ya wuce, a'a kuskure ne ba za ku yi kafara ba, amma duk azumin ku ya karye gaba ɗaya sai kun rama ɗaya bayan sallah. A lokacin Sayyidina Umar an samu irin wannan kuskure, mutane duk suka je suka sha ruwa rana ba ta faɗi ba. Sai daga baya Umar ya ce mai yau, ya ce to jama'a kowa zai rama ɗaya bayan sallah. Wannan laccar da na yi niyya, wannan shine rabin abin da na so in faɗa, da so na yi abin da zan faɗa na rabin waɗannan hukunce-hukuncen ne zan ta kawo su da suka shafi azumi. To amma babu lokaci, za mu dakata a nan. Ga mutumi na nan tun ɗazu na ga yana harara na, da ce bari dakata kafin ji an kashe lasfikar nan. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku lada, Allah kuma ya sa alheri a wannan haɗuwa da muka yi, kuma abin da muka tattauna Allah ya karɓa, Allah ya ba mu nasara dacewa. Ni kan barin dakata a nan, abin da na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ɗaya kuskure ko tuntuɓa harshe muna nema afuwar Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.